أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا أبو القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. Masu girma masu kallonmu da sauraronmu na wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Kamshin Aljanna, wanda shiri ne wanda muke kawo muku shi a wannan wata mai albarka, wato wata na Almuharram, domin kawo muku ayyuka da kuma falaloli na ayyuka ɗin da makamantansu a cikin wannan wata na Almuharram. A zama da ya gabata muna magana ne dangane da abin da ya shafi matsayi na wato sahabbai na Imam Hussein alaihi salam, da kuma wato dalilai da ya sa wato ya cancanta a jinjina musu, da kuma wato dalilan da ya sa manzo kansa da sauran a'imma suka yi magana a kansu da irin matsayinsu. To insha Allah muna cikin magana kuma sai lokaci ya yi, don haka yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamar yadda muka faɗa a wancan zama da ya gabata, dukkanin wani mai falala ko mai girma a addini to akwai buƙatar wato dalilai wanda suke tabbatar da wannan abin da ake faɗa a kansa. Mun faɗa kan cewa kamar a'imma ma'asumai kenan, duk wani falala da muke bayani akan shi akan su nasu ko matsayinsu na kamar cewa su ma'asumai ne, ba sa sabo, ba sa kaza, to za ga cewa ba wai ƙirƙirwa muke kawai muke faɗa ba. Kamar yadda wasu zaka ji suna cewa ai su 'yan Shi'a a wajensu su ba su yarda da kaza ba, ko a wajensu a'imman su ba sa laifi. Ba a wajenmu ba ne, a addini ne haka abun yake, saboda akwai nassosi da muke da shi, akwai ruwayoyi ne da muke da shi, wasu ma ayoyi ne, kuma ayoyin nan ba wanda yake inkarin kan cewa a kansu aka saukar da su. Don haka ba wai wani abu ne wanda mu ne ko malamanmu suka zauna suka ƙirƙiro kawai suka faɗa ba. Abu ne wanda yake yana da tabbaci, yana da dalili a shari'a. To haka kuma duk wani wanda muka ce, kuma duk wani wanda shi ma zaka zo ka ce yana da falala ko yana da wani matsayi ko waye shi, to dole ya zamanto ta wannan hanyar ce, ma'ana ta hanyar nassi ne ko abin da ya kama da wannan. Na'am, akwai wasu lokuta mutum zai iya shiga wani wato wani ziri, ma'ana wani aji na wasu mutane, saboda a nan ba suna aka ambata ba, siffofi ne aka kawo. To ba wannan muke magana ba, muna magana akan abun da yake ayyananne. To shi wannan yana buƙatar dalili na nassi wanda zai magana a kai. Ya zo kan cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani lokaci da yake magana dangane da abin da ya shafi abin da zai sami Imam Hussein alaihi salam na waƙi'a ta Karbala, to sai ke cewa tansuruhu isabatun minal mu'minin minal muslimin ula'ika min sadati shuhada'i ummati yawmal qiyama. Wato wa'yansu mutane, wato isaba kamar a ce wasu gungun mutane na musulmi su ne za su taimake shi, ma'ana Imam Hussein alaihi salam kenan. Yana magana ne da yake yanko hadisin muka yi, ya manzo Allah yana magana ne akan yadda Imam Hussein za a tare shi a wani waje can nesa da inda Yake rayuwa nesa da Madina, a matsayin kaga ga bakunta, ga wato buƙatar taimako. Shine manzo ke cewa wa'yansu ne, wa'yansu mutane, wa'yansu sashin mutane, wa'yansu gungun mutane daga musulmi su ne za su taimake shi. Yake cewa wannan ula'ika min sadati shuhada'i ummati yawmal qiyama. Wannan yana nuna mene? Yana nuni zuwa ga cewa sahabban Imam Hussein alaihi salam, kaman yadda Imam Hussein yake sayyidu shuhada, to su ma sauran shahidai wanda suke kaman wato sauran shahidai na koma wanne lokaci, a nan manzo yake cewa su ne sadat na shuhada ummati. Wato dukkanin wasu wanda suka yi shahada, to wa'annan shahidai suna ƙasan wa'annan shahidai ne na wato Aba Abdullah alaihi salam. Wannan kaga yana nuna maka menene? Yana nuna maka irin wato falala da martaba da girma da suke da shi a addinin musulunci, tunda wannan kamar yadda muka faɗa, faɗa ce ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan muka dawo, akwai shi kansa Imam Husaini da bakinsa inda ya magana dangane da matsayin wato sahabbansa, a kan cewa wato ranar an samu ruwa daga Imam Zainal Abidin alaihi salam yana cewa wato kamar ranar Tasu'a, wato ana gobe Ashura kenan da magariba, ko abin da ya kama da haka, Sayyidu Shuhada a Imam Hussein alaihi salam kenan ya haɗa dukkanin wa'annan sahabbai nasa wanda suke tare da shi, wato zai musu ainihin bayani, zai yi khutba kenan. Bayan ya yi godiya ga Allah, ya yabo a gare shi, sai ke cewa ban san wasu sahabbai ba wanda suke Aufa, ma'ana masu cika alkawari, wanda suke tsayuwa akan wato kare wannan shugaba nasu kamar ku ba. Ban san wa'yansu sahabbai wanda suke da alkhairi fiye da ku ba, ya ku wa'yannan sahabbai nawa. Sannan kuma ya dawo dangane da ahalun baitinsa, ma'ana wanda suke Banu Hashim da makamantansu, wannan su ma ya yabe su, yake faɗa a kansu kan cewa ban san wasu ahalun bait ba wato wanda suke kai ku kamar ku Ahlul Bait dina. Da haka yake cewa fa jazakumullahu khaira, ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya muku sakayya, ya saka muku da wannan tsayuwa, da wannan wato hidima, da wannan kariya da kuka tsaya akan shi gare ni. To shi ma a nan kaga wannan wani dalili ne da za mu riƙa kan cewa Imam Hussein alaihi salam da kanshi ya faɗi cewa shi bai san wasu sahabbai ba wanda suka kai su cikawa, suka kai su cika alkawari, wanda suka kai su alkhairi, wato kamar sahabbansa. Imam Hussein da kanshi ya yi bayani a kansu. Wannan kamar yadda muka ce, Imam Zainul Abidin, Ali Zainul Abidin, wanda yana wajen aka yi wannan al'amari, kuma masumi ne, imami ne, da kansa ya faɗi cewa ga abin da ya faru. Kuma tabbas ayyukansu ya nuna cewa sun cancanci wannan abin da ya faru. Akwai daga cikin ziyara da ake yi idan an je wato markadi na Imam Hussaini, shi yasa ma akwai kan cewa su ma ana kamar wato yi musu ziyara, ana yi musu sallama kenan, da kuma yi musu jinjina Na irin aikin da suka yi. Assalamu alaikum ya khairu ansarullah ko ya khairul ansar. Assalamu alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Wannan ana wato nufin su sahabban Imam Hussein ne, saboda irin wannan wato sadaukarwa da fansa da suka zama na imaminsu, don haka ake ce musu khairu ansar, wato wanda suke su ne mafi alkhairi, mafi fita na mataimaka. Sannan kuma da kuma wato haƙuri da suka yi na wannan hali da suka samu kansu a ciki, amma tare da haka ba su iya baiwa Imam Hussein kunya ba, ba su iya juya masa baya ba, har sai da wato suka cika a haka saboda wannan aiki da suka yi. Kamar yadda muka faɗa a zaman da ya gabata, mun yi ishara akan cewa a yaƙi da ake yi, idan muka duba da kyau tsakanin wato abokan gaba, to ko dai kaga cewa an kai nisfi ko sulusi, ma'ana ko nisfi ko sulusi na abokan gaba, wanda yake akwai ihtimali na cewa za a iya samun wato nasara, ko kuma aƙalla ko ba a yi nasara ba za a iya tsira a raye. Ko kuma akwai aƙalla ko da misali su mayaƙa ba su tsira ba, to akwai dai har wala wani ihtimali na cewa shi shugaba za a iya tseratar da shi ko abin da ya kama da wannan. Yawwa, sannan kuma akwai har wala yau akwai ihtimali na yin galaba ma bayan wai tsira ko kuɓuta, a'a, akwai ihtimali ma na cewa za ma a iya yin nasara, kamar yadda ya faru a yaƙuƙuwa daban-daban wanda suka faru ba ma tun ma kafin zuwan musulunci. Sannan kuma hadda ma akwai yiwuwar a samu har a kai ga ganima, duk wannan ana iya samu. Amma idan muka kalli abin da ya faru na Sayyidu Shuhada, to abun ba haka yake ba. Amma tare da haka su wa'annan sahabbai nasa sun iya tsayawa, ba su ja da baya ba, suka ci gaba da abin da ya faru, tare da cewa suna da masaniya akan cewa babu nasara a wannan yaƙin, ma'ana nasara ta zahiri babu ita, suna da yaƙini akan wannan. Abu na biyu, suna da san masaniya, suna da yaƙini kan cewa idan suka tsaya taimakon Imam Hussein alaihi salam, wato ba za su iya ainihin bashi wannan kariya ɗin ba. Imam ɗin zai yi shahada, su ma za su yi shahada. Kaga idan wasu ne, kamar yadda muka ce lokacin da Imam ya yi wato zama da mutanen da suka taho tare da shi gaba ɗaya, kaga ya ba da mutane, ya ba su uzuri, ma'ana suna da hanzari za su iya tafiya. To amma su duk da wannan sun san cewa ba za su iya wato ainihin hana kashe shi ko abin da ya kama da haka ba, to amma tare da haka ba su tafi ba, suka tsaya. Tare da cewa sun san abin da yake zai faru na wato cewa gaba ɗayansu za a murƙushe su, za a kashe su, saboda Imam ɗin ya faɗa miraran wa tikiraran akan cewa wannan abun fa ga inda zai kai. Kamar yadda muka sha faɗa a zaman makinmu, waƙi'ar Karbala waƙi'a ce kafin ta faru an san za ta faru. Saboda mene? Saboda daga cikin wanda suka ba da labarin faruwanta har da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma mun san yana daga cikin mu'ujiza ta annabawa shine ba da labari na abin da zai faru a gaba. To manzo ya yi magana a kai, sannan Amirul Muminin da ya yi magana, kuma duk mutane sun sani. Haka Imam Hassan ya faɗa, wanda yake cewa ɗin nan da ya zo yana kuka kamar yadda muka faɗa akan abin da yake ganin zai faru da Imam Hassan. Da Imam Hassan ya tambaye shi ya gaya masa ga dalili, sai ya ce to ai kai naka yafi, saboda ni san mu kawai za a samun, amma kai yake ce masa la yau maka yau mika ya Aba Abdullah.
La yau maka yaumika ya Aba Abdullah, da ma'anar musibar ka tafi girma a kan tawa. To kaga kenan Imam Hussein ya sani kuma ya gaya wa sahabban nasa ga abubuwan da za su faru, amma tare da haka suka tsaya. Wato wani yaƙi ne wanda za a yi shi babu nasara ta zahiri, babu wani samara wadda za a ɗauka ta zahiri a wannan yaƙin na abin da ya shafi ganima ko kuɓuta ma da rai, duk ba za a same shi ba. Amma tare da haka suka tsaya, suka ba su bar imamin zamaninsu ba, wanda yake shine Hujjatullah fi ardi, amma ba su iya barin shi ba, suka tsaya tare da shi, suka ci gaba da ba shi kariya har lokacin da suka yi shahada gaba ɗaya, shi ya zo ya shahada daga ƙarshe. To wannan kaga ba ƙaramin sadaukarwa ba ne. Wato 'yansu mutane ne wanda suke sanannu ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala cewa su ne wa'annan mutanen da za su yi wannan aiki na kare Imam Hussein alaihi salam, babu daɗi babu ragi na siffofinsu da har da sunayensu da sunayen iyayensu, kamar yadda ya zo a ruwaya kan cewa su sahabban Imam Hussein alaihi salam an san su babu daɗi babu ragi, an san su da sunayensu da sunayen wato iyayensu, wanda yake nuna mene cewa waɗansu mutane ne wanda suke mushakhasai, ba wai waɗansu mutane ne wanda suke mubahamai wanda ba a san su ba a wajen Allah da a'imma, kamar yadda ya zo kan cewa Muhammad bin Hanafi yana faɗa, Muhammad bin Hanafiya yana cewa lallai sahabbansa, ma'ana sahabban Imam Hussein kenan, lamaktubuna bi asma'ihim, kamar yadda ya faɗa. Wato wa'yansu mutane ne wanda suke abin rubutawa da sunayensu, wa asma'i aba'i, da kuma sunayen iyayensu. Wato kaga kenan mutane ne wanda suke sanannu da surorinsu da siffofinsu da komai nasu, an san su ainihin a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na gaba shine su wayannan mataimaka na Imam Hussein alaihi salam, kamar yadda muka faɗa, wa'yansu mutane ne wanda yake babu wani mutum da ya rigaye su daga wanda suka gabata da kuma wanda za su zo a baya na wato ainihin abin da ya shafi mene, abin da ya shafi wannan makam ɗinsu na wannan shahada. To ba za a samu waɗansu wanda za su zo a matsayin shahidai wanda za su ainihin wuce su ko su kamo su ba. Ya zo kan cewa yana cewa su wa'annan sahabbai na Imam Husaini, kamar yadda ya zo a ruwaya kan cewa babu wani wanda zai zo ya gabace su, wanda daga cikin wanda suka gabata ya zo ya wuce su, ko kuma daga wanda suka za su zo nan gaba su wuce su. Lokacin da Imam Ali alaihi salam ya zo wato zai wuce ta inda za a yi waƙen Karbala, tunda wuri ne wanda yake sananne, sai yake cewa wato nan ne wajen da za su ajiye wato ainihin raƙumansu da dawakinsu da ahalinsu. Ma'ana yana nufin Imam Hussein da sahabbansa kenan. Yana kuka Imam Ali yake faɗan wannan, kuma nan ne wajen da za su yi shahada.
Don haka yake cewa a cikin falalarsu a matsayinsu na shuhada, babu wani wanda yake shahada a matsayin shahidi wanda zaka ce ya kai ga matsayinsu. Haka kuma babu wani wanda zai shahada a nan gaba, ma'ana bayan su kenan, wanda shi ma zaka iya cewa ya taddo su a matsayi a falala na shahada, babu. Wannan Imam Ali ne ke faɗin wannan lokacin da ya zo wucewa ta wato ainihin inda za a yi wannan waƙiya ta Karbala, tunda kamar yadda muka ce waje ne sananne, su kuma a wajen ma'asumai dama sun san abin da zai faru. To da ya zo yana kuka, abin da yake faɗa kenan. To wannan kaga shi ma yana nuna maka wato falalansu da kuma wato irin matsayin da suke da shi, wato su wayannan sahabbai na Imam Hussein alaihi salam kenan. Sannan abu na gaba shine su wayannan mataimaka na Imam Hussein alaihi salam wato suna da wata iriyar daraja wanda ta wuce dukkanin shahidai, kamar yadda ya zo a wata ruwaya wadda aka karɓo daga Maithamu Tammari, wanda yake Maithamu Tammari wani sahabi ne na Imam Ali alaihi salam kamar yadda muka sani, wanda kuma Imam Ali ya yi magana a kan shi cewa mutum ne shi wanda baya iya ganin gaskiya ya shiru da bakinsa, kuma har ma Imam Ali ya faɗi irin yadda za a kashe shi sakamakon wato tsayawan shi akan gaskiya. Kuma wannan ya faru da shi wato kwabo da kwabo na abin da Amirul Muminin ya faɗa akan shi na abin da zai faru da shi, ya faru da shi a lokacin Ubaidullah bin Ziyad, lokacin da aka turo shi Kufa ya zo ya ainihin kiliyarin ɗin garin saboda mutane sun shiga yanayi na su lallai lallai suna bayan Imam Hussein alaihi salam. Kuma shi ga shi wanda yake shine kamar gwamna na wannan gari, na jin sunansa Nu'man bin Bashir, wanda yake shi a wannan lokaci ya kasa yadda zai control ɗin Kufa. Wannan shine yasa aka turo Ubaidullah bin Ziyad, wanda ya zo da hanyoyi na wato tsauri sosai. To daga cikin mutanen da suka miƙe domin faɗakar da mutane waye Imam Husaini, wane ne Amirul Muminin, kuma bai kamata a juya baya daga a juya ma Imam Husaini baya ba, akwai shi wannan bawan Allah Maithamu Tammari, wanda yake ya miƙe sosai domin faɗan gaskiya na abin da yake akwai, wanda wannan ya sa aka kama shi aka kulle shi. Daga baya aka fito da shi domin ko za a iya samun ko zai iya juyawa daga kan ra'ayinsa, tunda da yawa wasu da aka kama su daga baya an yi wato kaman yarjejeniya da su kan cewa misali za su yi shiru da bakinsu, shikenan za a iya sakin mutum. Ko kuma a'a, wa'yansu an ba su kuɗaɗe domin su je su ainihin rarraba wa mutanensu, domin ya zama na cewa yanzu wayyazu billah ba za su shiga al'amarin abin da ya shafi Imam Hussein ba. To shi Maitham yana daga cikin mutane wanda suka tsaya tsayin daka akan cewa lallai bai ga cewa ya juya baya ba. To ƙarshe dai sai da aka yanke ainihin wannan harshen nasa, kamar yadda Imam Ali ya faɗa kan cewa kafin a kashe shi ga abin da zai faru da shi, saboda bakinsa baya iya ganin abu wanda yake ba na gaskiya ba face sai ya faɗi gaskiya. To shi wannan Maisamu Tammari abin da yake faɗa shine dangane da wata mata, yana ce mata: ya Jabalatu ilami annal Husayn bin Ali alaihi salam sayyidu shuhada yawm al-qiyama wa li ashabihi ala sa'ir shuhada. Ita wannan mata yake gaya mata, Jabala sunanta, ki sani kan cewa Imam Hussein alaihi salam shine sayyidu shuhada, Ma'ana shine shugaban shahidai ranar alkiyama. Wali ashabihi kuma ala sa'iril shuhada, ma'ana sahabbansa wanda suka tsaya aka yi wannan shahada tare da su, to su kuma su ne wato shugabanni akan sauran wato shahidai da ake da su. Wanda wannan shi ma kaga yana nuna wato matsayinsu da falalansu akan sauran shahidai. A duba da cewa lokaci da aka ɗiba mu wannan shiri ya kawo ƙarshe, insha Allah za mu dakata haka, sai a zama na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da wannan muke cewa assalamu alal Hussein wa ala Ali bin al Hussein wa ala auladul Hussein wa ala ashabil Hussein wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.